Yanzu yanzu Abba Gida Gida, wato gwamnan jihar Kano, ya fito ya kare kanshi da kuma gwamnatin da yake kai yake juyawa a jihar Kano da tsohon shugaba, wato jagoran shi, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ma dai kada na cika ku da labari, ga abin da yake cewa, bari mu ji daga bakinsa.
Ina mamaki da na fara jin wasu maganganu daga ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauko aka taimakawa, aka ba shi kujera mai ƙarfi domin ya taimakawa al'umma, ya taimakawa gwamnati. Yau baya cikin gwamnati, amma abin mamaki sai na ji na gani a social media wata interview da kaman ba zan abin nan ba, sai na ce bari dai na ji. Sai na ji ana cewa wai gwamnatin nan da bata shekara biyun ba ma ta yi sata, wai wacce take ta yi ninkin ba ninkin sau 10 na sata wanda wancan Gandujen yawa. To yanzu da Allah ina son tambaye ku, a anya ku akwai hankali a wannan magana? Anya ba matsala? Ya Allah ka shirye shi, ya Allah an ba shi da wani abun nan, Allah ka janyo hankalinsa ya gane gaskiya gaskiya ce. Yanzu a ce ofishin da yake magana ta rashin tunani, rashin ƙwaƙwalwa, wai kana cewa wai jagora shi yake gaya wa gwamna wai duk wata sai ya ba shi biliyan 2. Ku ji wannan hauka.
Adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata.
Biliyan 2 fa. Yanzu biliyan 2 nan in muka ce ku zo ku yi borehole da ita, duk ƙananan hukumomin nan kowa sai ya samu abin da zai da biliyan 2. Amma wai jagora bawan Allah wanda ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi gwamna sau biyu, ya yi minista, babbar kujera wacce ba a taɓa samun kujera irin ta ba a Najeriya, ya zo ya yi sanata, ya tsaya takara sau biyu ta shugaban ƙasa. Mutumin da a lokacinsa ya mai da Kano yadda Kano take, wanda a yanzu mu muke ɗorawa. Mutumin da ya bar gwamnati, al'ummar Kano na kuka suna dan Allah dawo. Ai kun ji wannan waƙar dawo dawo. To sanda ya gama ya tafi kuka ake ana dama ya dawo. Ya bar rekod mai kyau a rayuwarsa wanda dukkaninmu muke alfahari da shi. Mutumin da ya taka tsantsan da dukiyoyin al'umma, wanda in ka kai masa request na miliyan 1 sai ya zaunar da kai, sai ka yi masa dalla-dalla, ba kai dalla-dallan ba, sai ka yi masa dalla-dalla, me za ka yi da wannan kuɗi?
Kujimi namijin fama sai Rabi'u Kwankwaso, wani kaya sai amana ke ɗauka Kwankwaso, kaki guji sa gudu ba zan fama Kwankwaso, gambi sha sassaka take Rabi'u Kwankwaso, wani yaƙin zarta ke kira Rabi'u Kwankwaso, gugan ƙarfe In ka ji ana Amurka tsagiwa ta iso, hadari sama sai sauraro Rabi'u Kwankwaso. Kai kai ya kai za ka yi Rabi'u Kwankwaso, kai ne gaba ma PDP Kwankwaso, dokin nasara dokin ƙarfe sai Kwankwaso, zikirin zamun ka nasara Kwankwaso, in yarda Kanawa a Kano sai madalla, kyawun tafiya.
Muna godiya, muna godiya. Kun ga ko ba komai dai Tijjani Gandu ya refreshing ɗin memories naku. To mutumin da yake sai ya yi wannan bincike a kan miliyan 1. Ba a taɓa cewa ya sace kuɗin gwamnati ba. Kai da kake gwamnatin a wancan lokaci baka taɓa faɗa ba, sai yanzu da wani abu ya same ka za ka ce wai ya zo ya ce duk wata sai an bashi. To ƙarya kake yi, ni na faɗa ƙarya kake yi. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ba azzalumi ba ne. Kuma al'ummar jihar Kano suna alfahari da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma da kai da muƙarrabanka ba ku isa ku ɓata Rabi'u Musa Kwankwaso. Abu na biyu.
Kafar ka kafar mu. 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 Jagoran mu. Kafar ka kafar mu. Kana da masoya.
Abu na biyu.